Wasu hotuna da suke yawo a kafafen sada zumunta sun jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda a cikin hoton aka ga shahararren jarumin masana'antar Kannywood, wato shugaba kuma jagora a wannan masana'anta, wanda ake kira da Sarki Ali Nuhu, tare da shahararriyar jaruman nan wadda take tashi a yanzu, ma'ana dai jarumar nan wadda ta fito a waƙar Jarumar Mata ta Hamisu Breaker, sannan kuma jarumar shahararren shirin nan na yanzu, wato Gidan Sarauta, jaruma Momee Gombe. An ganta, wato dai jaruma Momee Gombe, inda aka ganta tare da Sarki Ali Nuhu sun yi wasu hotuna kamar da yadda kuke gani tare, sannan kuma sun riƙe wani yaro. A hotunan dai sun nuna cewa wato Sarki Ali Nuhun da Momee Gombe kamar dai mata da miji ne ko kuma ma'aurata. Wannan hotuna sun jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, wanda wannan ya sa mutane ke da tambaya akan cewa shin wannan hoto ko dai jarumi Ali Nuhu ya auri jaruma Momee Gombe ne, ko kuma a'a, bai aure ta ba, kawai dai a cikin fim ne. Kamar dai yadda muka gani, mutane ke tofa albarkacin bakin su, wasu kuma na cewa wannan haɗi fa ya yi daidai, ma'ana dai wannan haɗi ya dace, da ma hakan zai tabbata a gaske idan a fim ne, idan kuma a gaske ne, Allah ba da zaman lafiya. Wanda kuma dukkanin bincikenmu ya tabbatar da cewa ko kuma ya nuna cewa wannan hotuna fa ta iya yiwa a cikin fim ne, wanda kaso da yawa na daga bincikenmu ya nuna mana cewa a cikin fim ne, saboda wanda ya ɗora wannan hotuna jarumin fim ne wanda yake ɗaukar nauyin fina-finai kuma furodusa mai shiryawa, wato furodusa Ibrahim Sharukan, ko kuma mu ce muku Gidan Biki, ko kuma mu ce MC Ibrahim Sharukan.